Dukkan yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna ƙara neman taimakonsa da agajinsa da gudunmawarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shirye shi shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da iyalansa da matansa da 'ya'yansa da sahabbansa mutanen arziki da waɗanda suka biyo bayansu tun daga wancan lokaci har izuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana masu girma, ya ku waɗannan fuskoki wanda muke kyautata wa zato cewa ta yi imani da Allah, Allah ka tabbatar da wannan kyakkyawan zato. Ya ku waɗannan zukata wanda muke kyautata ta sallama wa da'awar manzan Allah, Allah ka tabbatar mana da wannan kyakkyawan zato. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata mun gabatar da khutuba a wannan masallaci wanda muka yi mata take da Baitullahi a haƙƙo an yunfaqa fihi. Ɗakin Allah masallaci shine ya fi cancanta, ya fi dacewa da a ciyar da dukiya domin raya shi da kuma gina shi da bunƙasa shi da inganta shi. A waccar hutuba mun kawo ma'anar infaki, ma'anar ciyar da dukiya domin ɗaukaka addinin Allah, da gyara masallatai da makaranti, da inganta guraren ibadar bayi, da alherin da ke cikin haka. Mun kawo maganganun malamai, mun kawo ayoyi na Alƙur'ani wanda suke nuna mana falala da alherin ɗiban dukiya domin a gina addini, ɗiban dukiya domin a gina guraren ibada, a inganta su, a kyautata su, domin samun comfortability na ibadar da kuma samun ainihin wato cikakken lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A wancan sati lokaci ya ƙure, ba mu taɓa wasu ɓangare na hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda shi ma yake bayani a nasa ɓangaren ta wannan alkhairai ba. Allah ya saka wa malaminmu Malam Musa Adam mai hula, sai ya ga dacewa da cancantar na sake dawowa domin mu zo mu ƙarasa abin da ya saura wanda zai cikata zuwa ga cikaton abin da ya kamata mu faɗakar da kanmu dangane da wannan ibada mai girma. Allah ya saka mishi da alkhairi. Da haka muna masu neman agaji da taimakon Allah sai mu ce hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, wanda wannan hadisi hadisi ne ingantacce, malamai daga cikin malaman hadisi da yawa sun fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake gaya wa sahabbai, yace: man tasaddaqa bi adli tamratin min kasabin tayyibin, wanda duk ya sadaka da tsagin dabino ko da wani dabino ƙwaya ɗaya daga cikin dukiyarsa ta halal, wala ya Allahu illa tayyiba, dama Allah baya karɓar sadaka sai daga dukiyar halal. Wa inna Allah ya taqabbaluha bi yamini, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Allah zai karɓi wannan sadaka da hannunsa na dama. Wakilta yadaihi yaminun, kuma dama dukkanin hannayen Allah dama ne. Thumma yurabbiha li sahibihi, manzo Allah ya ce Allah zai raini wannan sadaka ga wannan mutumin da ya bada ita. Allah zai raine ta, ya kiwace ta, ya ta mata bayi, ya ta mata ban ruwa, tana girma tana ƙara yalwata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kama yurabbi ahadukum faluwahu, kamar yadda ɗayanku yake rainan ɗan dokinsa, doki ɗan godiya wanda aka haifa, a dinga bashi abinci da kulawa har sai ya girma ya kai matakin da ake bukata. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hatta takuna mithlal jabali, har sai wannan sadaka ta zama kamar girman dutse mai girma.
Saboda yadda Allah zai rainawa wannan, ma'ana zai raini wannan sadakar ma'abocinta don ya je ya samu cikakken lada a gurin Allah. Allah ka haɗa ni da ni da ku a cikin wannan ladan. Akwai wani hadisi wanda yake badaban ƙaye, hadisin Abu Zarrin Gifari, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Abu Zarrin ya ce wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce mun, ya Aba Zar, ya kai Abu Zar, a tubusiru Uhudan, kana ganin Uhud, kana hango Uhud, kana kallonsa? Ya ce fa nazartu ila shamsi ma baqiya minan nahari, sai na tsaga kai na kalli rana na ga me ya rage a cikin yini. Wa ana ara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yursiluni fi hajatin lahu. Zaton da nake wannan tambayar da Annabi ya min, ina hango Uhud, na yi tsammanin Annabi yana so ne ya bani wani aika in je, sai nake duba in ga shin rana ta kusa faɗuwa ne, kada na ɓata lokaci wajen iyarwa Annabi Muhammadu aikan da ya bani. Ashe ba haka manzon Allah yake nufi ba. Abu Zar al-Ghifari ya ce faƙultu na'am ya Rasulallah, sai na ce na'am ya manzan Allah, na hango Uhud ina kallonsa. Ƙala, sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abu Zar, ma uhibbu anna li mithla Uhudin zahaban unfiquhu kullahu illa thalathata dananir. Ya ce wallahi ba zan so a ce ina da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinare, dutsen Uhudu na azurfa, na zo zan sadakar da shi na saura da koda dinari ƙwaya uku ba. Ya ce wallahi inda Allah zai mallaka mun abin da ya kai dutsen Uhudu na zinare, zan rabar da shi ko dinari 3 gaba ɗaya ba zan bari ba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, fansar uwa da uba mun baka ya manzan Allah, za ka yi abin da ya fi haka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Hadisi na gaba daga Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi. Ya ce ja a rajulun ilin Nabi sallallahu alaihi wasallama, wani gurin mutum ya zo gurin Annabi Muhammad. Faƙala ya Rasulallahi, sai ce ya manzan Allah, ayyi sadaqati a'zamu ajara, wacce sadaka ne tafi kowace girman lada a gurin Allah? Ƙala, sai Annabi ya ce anta saddaka wa anta sahihun shahihun, ka yi sadaka kana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, kuma kana cikin jin kwaɗayin abin da za ka bayar ba ka so, amma sai ka danna zuciyarka sai ka bayar, ka taimaki addini da shi. Takshal faqara, kana yin wannan sadakar a halin kana tsoron kar kai talauci. Ta'malu ghina, sannan kana fata, kana godo, kana fatan ka wadata, ka zama mai kuɗi, amma tare da haka kake iya ɗauka ka bayar. Wala tumhil, manzo Allah ya ce kar kai sakaci, kar ka jinkirta yin aikin alheri idan ka ga lokacinsa yayi. Idan lokacin abin yayi kar ka jinkirta, in ka ga buƙatar ta kama kar ka tsaya wasa. Hatta idza balagatil hulqum, Annabi Muhammadu ya ce har sai lokacin da ranka ta zo makoshi kana dab da mutuwa, qulta li fulanin kaza, sai ka ce a ɗauka za a bawa wani saboda kaga za ka mutu. Wa li fulanin kaza, a ɗauki kaza a bawa wani. Wa li fulanin kaza, a bawa wani ma kaza. Wa qad kana li fulanin, wa abu kaza ma a bawa wani. Annabi ya ce kar kai wannan. Wannan hadisi ingantacce ne, shi ma Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Allah ya haɗa mu da su a Jannatul Firdausi. Ya tabbata daga Busur ɗan Jahash Al-Qurashi, Allah ya haɗa mu da Busur a cikin Jannatul Firdausi. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama bazaka yawman fi kaffihi fa wada'a alaiha isba'ahu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi tofi a tafin hannun shi, fa wada'a alaiha usba'ahu, sai ya ɗora yatsansa akan wannan ta tofi da yayi. Thumma qala ya ibn Adam, Annabi sai ya ce ya kai ɗan Adam, anna tu'jizuni wa qad khalaqatuka min mithli hadhihi. Ta ya zaka gagare ni? Ta ya zan rasa yadda zan yi da kai alhalin abin da na halicce ka da hi bai wuce wannan kazantar ba? Ta ya zaka gagare ni ne Allah, alhalin abin da na halicce ka da hi bai wuce darajar wannan kazanta ba? Wa qad khalaqatuka min mithli hadhihi hatta idza sawaituka wa addaltuka famashaita baina burdain.
Walil ardi minka wa'idun. Yace har sanda na daidaita ka, na kintsa ma halitta, ne maka falalar jiya, ne maka ta yau, ne maka falala ta kowace irin kalar falala. Allah ya ce sanda nema ita gaba ɗaya, sai gahi ka dawo kana taka ƙasa da irin yanayin taƙama da nuna isa. Fa jama'ata, ka tara dukiya, ka tara dukiya. Wa mana'ata, aka zo neman taimakon addini, gina masallaci ko gina makaranta ko kula da marayu ko kula da gajiyayyu ko aurar da zawarawa ko wani abu daga cikin ayyukan addini aka neme ka, amma sai ka hana. Hatta idza balagati taraqi, manzon Allah ya ce sai ranar da ranka ta zo makoshi, qulta, budar bakinka sai ka ce atasaddaqu, yanzu kam zan yi sadaka. Annabi ya ce wa anna awanu sadaka, ina lokacin sadaka ya kai dan adam? Ina lokacin sadaka? Me yasa lokacin da kake da garjin lafiya da wadata baka yi ba, sai yanzu da ka ji cewa zaka koma ga Allah zaka ce zaka yi? Anna awanu sadaka wa anna awanu sadaka, ina lokacin sadaka yake ya kai dan adam? Wannan hadisi al-Imam Ibn Majah ya fitar da shi, Muhammad Nasiruddin Albani a cikin silsila sahiha nambar hadisi na 1143 ya ce hadisi ne ingantacce garari gar wanda ba shi da matsala. Allah ka ba mu ikon aiki. Ya tabbata har ilau daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa aminci da yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yadullahi mal'a, hannun Allah a cike take, a cike take da wadata, la yaghiduha nafaqatu saha'ul laili walan nahar. War yau da bayarwar dare da bayarwar safiya baya rage abin da yake hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ya ce ba ku gani ba ne tun da aka halitta sama da ƙasa, duk wanda kaga ya ci Allah ne ya bashi, duk wanda kaga ya sha Allah ne ya bashi, duk wanda ka ganshi da sutura Allah ne ya bashi, duk wanda ka ganshi da gida Allah ne ya bashi, duk wanda ka ganshi da mota Allah ne ya bashi. Tun da Allah ya halicci sama da ƙasa bai daina bawa bayi ba, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba ku gani ba tun da Allah maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai bai daina ciyar da bayi da wadata su ba? Don haka abin da yake hannun Allah baya ƙarewa. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Abin da ke hannunku ne ke ƙarewa, amma abin da ake hannun Allah wallahi yana nan wanza tabbace, babu abin da zai same shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ɗauka kai ma ka bawa wani ko ka bawa addininka, domin al'arshin Allah akan ruwa yake, kuma a hannunsa mizani yake, yana danƙwafar da wanda ya ga dama, yana kuma ɗaukaka darajar wanda ya ga dama. Bi ma'ana kar kai wasa da wannan dama da Allah ya baka ta dukiya ko damar da Allah ya baka na matsayi wajen ganin cewa ka samar wa kanka makoman lahira wallahi. Domin yadda Allah yake ɗaukaka wasu ya danƙwafar da wasu, ta iya yiwa wani aka dankwafe kai aka ɗaga ka, to fa idan ta juya Allah na iya dankwafe kai ya ɗaga wani. Idan ba ka yi amfani da wannan dama ba, to lallai lamarin zai iya zama maka lalatacce. Allah ka sauwaƙe mana baki ɗaya. Ya zo daga Asma'u, Allah ya ƙara wa Asma'u yarda, ta ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana, daga Abu Umamat al-Bahili afwan, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana, ya ce Allah ya ce yabna Adam innaka an tabdhula al-fadla khairun laka. Ya kai ɗan adam, wallahi kai taraba dukiya kana bawa addini da jama'a, kana taimakon bayi, wannan alheri ne gare ka. Wa an tumsikahu sharrun laka, ka riƙe kuma ka ƙi bawa addinin Allah. A ce ga buƙata a masallacin anguwarku, ga buƙata a masallacin juma'arku, ga damuwa a addininka, ka riƙe ka ƙi bawa kowa, wannan sharri ne gare ka. Sai ce wala tulamu ala kafafin, ka sani cewa kadaran kadahan ba za a zarge ta akan ka ba. A ce yau dukiyarka ta dawo kadaran kadahan, ba wanda zai zarge ka, Allah ba zai kama ka ba, al'umma ba za ta zarge ka ba. Wabda abi man ta'ulu, amma idan ka tashi alheri ka fara da wanda nauyin su ke kanka, matanka, ‘ya'yanka, a gansu a wadace, ‘yan uwanka na jini a gansu a wadace, Baffanu da kawunai, yayu da ƙannu, ‘'ya'yan ‘'ya'ya, jikoki, da ‘'ya'yan ‘'yan uwa, ‘'ya'ya kenan, da duk wani wanda yake da alaƙa da kai, matuƙar Allah ya hore maka, to ka yi ƙoƙari ka taimaka musu. Allah ya jiƙan Aliyu ɗan Ɗau, ya faɗi magana a cikin waƙa, amma magana ce mai kyau, amma a cikin waƙa ya faɗe ta. Ka zamanto ko za ka ji wata waƙa, ya zama akwai hikimar da za ka ɗauka, ba cacas cacas ɗin cikinta ne ke burge ka ba. Ka ɗauki darasin da ke ciki, wannan babu laifi, saboda akwai a cikin waƙa akwai hikima. Ya ce matuƙar Allah ya buɗa ma, taimaki al'umma su ji daɗi, inda ranka su ce ka kyauta, in ma ba ka su ce ka kyauta. Ya ce kowai yi taimako, jalla yana taimakon shi har bayan shi. Haka ne jama'a, ko ba haka ba? Wannan waƙa ce, amma akwai hikima a cikinta. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon aiki. Bayan haka, ya ku ƴan uwana masu girma, Abdullahi dan Umar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa aminci da yarda, ya rawaito hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan mimbari yana khutba wa mutane, wa zakara sadaqa, a cikin khutbar sai ya ambaci sadaka, wa ta'affuf, ya kuma umarci mutane da su kame, kar ka zamanto kallon ala maula, aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Ya zamanto kai kenan kullun dan amika ne a baka, dan amika ne a baka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, la an ya akhudha ahadukum hablahu, wallahi ɗayan ku ya ɗauki igiyarsa, wa ya tahattab, ya je ya taro itace ya sayar, khairun, wannan ya fi masa alheri, min an ya mudda yadayhi ila nas mana'uhu aw a'tuhu aw a'tuhu, ko su bashi ko su hana shi. Saboda haka kar ka zamanto wato kallon ala maula, ka zamanto kana saurara wa kanka wajen tunanin wani ya baka, ka dinga bunƙasa tunaninka wajen ya za a yi ka samu. Annabi ya ja hankali dangane da kamewa, wal mas'ala, da roƙon mutane. A cikin huɗubar annabi ya ce, al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Wallahi hannun da take miƙawa a karɓa tafi wanda take miƙawa ta ba, ma'ana hannun da take miƙawa ta bayar tafi wanda take miƙawa ta karɓa. Allah ya saka mu masu miƙawa, ba masu miƙawa a bamu ba. Allah ka hore mana baki ɗaya. Ya ku ƴan uwana masu albarka, har yanzu dai hadisan ba su ƙare ba, domin silsilatul ahadisu sahiha ce. Mun tafi ne jeren giyar hadisai ingantattu fadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam domin mu ji saƙonninsa dangane da inganta addininmu da rayuwarmu. Uqbatu dan Amir, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, yace Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna sadaqata, wallahi sadaka dan a gina masallaci. Jama'a, ka zo ka wannan masallaci kamar yadda muka faɗa wancan sati, ka tambaya meye matsalar ku, mu ce muna so a saka mana solar inverter mai ƙarfi wanda 24 hours jakin zai zamanto yana ba da wuta da za a yi ibada, zai zamanto yana ba da ƙarfin wutar da za a yi duk abin da ake so na ibada a gurin nan, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da jin wani abu ba. Ya zamanto duk wani abu na wuta muna nan da hidaram a cikin wannan masallaci. Ka nemo ma'aikata, ka je ka ce ai mun lissafi nawa ne zai ci, miliyan nawa zai ci, ka ɗauki kuɗin ka bayar a yi. Na rantse da Allah, in ka mutu sai Allah ya haskaka maka kabarinka da izinin Allah, da izinin Allah, Allah zai haskaka maka kabarinka. Saboda haka aikin alheri irin wannan yana da muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna sadaqata la tutfi'u an ahliha harral quburi. Wallahi da kuke ganin sadaka da kyauta, da kuke ganin ɗiban dukiya a bawa addini, to tana daga cikin aikinta tana disashe wa mutanen da suka yi ta zafin azabar kabari. Allah ka ba mu ikon taimakon addini don mu samu wannan falalar, ya Allah. Tana disashe zafin azabar kabari. Sai manzon Allah ya ce, wa inna ma yastazillul mu'min yawmal qiyama fi zilli sadaqatihi. Ku sani ranar tashin alkiyama ɗan adam zai nemi inuwa ya rasa, amma wallahi idan yana alheri, yana gina masallatai, yana gina makaranti, yana taimakawa guraren ibada da suke da buƙata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace wannan sadakar da yake za ta zama masa inuwa da zai higa ya fake a cikinta. Wa inna ma yastazillu almu'minu bi sadaqati fi zilli sadaqatihi yawm alqiyama. Dan adam yana inuwantuwa da inuwar kyautarsa ko sadakarsa a ranar tashin alkiyama. Allah kai mana inuwa da ainihin wato Sanyi na ainihin wato sadaka da kyautar da muka yi da kuma wacce za mu yi nan gaba kafin Allah ka ɗauki rayuwarmu. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Ibn al-Mubarak a cikin Zuhud war Raqa'iq ya ainihin wato fitar da shi. Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Silsila Sahiha ya ce ingantacce ne, nambar hadisi na 3484. Allah ka haɗa mu da waɗannan bayi a cikin aljannar Firdausi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, jama'a: Alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Waɗanda suka taskace dukiyarsu, ba sa iya taimakon wani, ba sa iya bawa addini, ba sa iya agazawa wasu, ba sa kallon buƙata su ɗauke wa waɗanda suke cikinta. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, Allah ya ce fabashshirhum bi azabin alim, ina musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare ni da ni da ku. Allah ka haramta naman mu daga wutar jahannama, ya Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cikin hadisi ingantacce, yake cewa da Allah yake cewa wa wailul lil mushrikina, azaba ta tabbata ga mushrikai. Kai ka ce waɗanda ba sa bauta wa Allah kwata-kwata Allah ke magana, amma da Allah ya sai ya ce alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafiruna. Su waye ne? Su ne wanda ba sa fitar da zakar dukiyarsu, sun kafirce wa Allah. To kaga idan an ɗauki ɓangaren farko na ayar, wanda ba sa fitar da zakka kafirai ne, to kaga hatta musulmi na iya higowa ciki, tare da cewa malamai suka ce sai fa idan yana inkarin wajabcin fitar da zakka, ya ce bai yadda ba, babu wani abu ibada mai suna zakka a duniya, to nan ne zai shiga layin kafirai. To amma akwai wata aya kuma har ilau wanda take kama da wannan, wanda ita ma tana da hatsari dangane da ni da kai, dangane da dukiyar da Allah ya ba mu, me muke yi da ita wajen ganin cewa addinin mu ya ci gaba? Allah ya ce wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqahumullahu, wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lil ladhina amanu. Idan aka ce ku ciyar da dukiyarku wa waɗanda suke buƙata, ko kuma ku ciyar da dukiyarku ga addininku, sai ka ji kafirai waɗanda suke kafirai sun ce a nuɗi'imu mallau ya sha Allahu a ta'amahu. Yanzu kuna nufin mu ciyar da wanda da Allah ya ga dama da zai ciyar da shi, ba ya nemi buƙatar ciyarwa a gurinmu ba? A nut'imu mallau ya sha Allahu a ta'amahu. Yanzu za mu ciyar da mutumin da da Allah ya ga dama, mallau ya sha Allahu a ta'amahu. In antum illa fi dalalin mubin. Allah ya ce ba komai ba ne ko face kuna cikin bata wanda yake mabayyani. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhalu fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خير لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi da waɗannan hadisai. Tare da haka jama'a, mu sani sadaka ta kasu kashi biyu: akwai sadaka ta wajibi, akwai sadaka ta ainihin wato nafila. Sadakar wajibi ita ce zakka wanda muka yi magana a kanta a halin yanzu, wanda wannan sadaka malamai suka ce ana buƙatar a yi ta a bayyane, kowa ya san ana yi, saboda na farko ka koyar da masu kuɗi kamar ka cewa su ma dukiyar da Allah ya ba su su dinga fitar da zakka, su dinga da ya rataya a wuyansu. Wannan kana koyar da su ne, kana musu training ne. Bayarwa da kake a zahiri, wannan kana ba su darasi ne. Abu na biyu cikin wannan darasin shine ita sadaka ta zakka wanda kake yin ta a bayyane, to babu laifi, domin za ta sa a gane kana dukiya, mabukata za su zo gurinka domin su nema cewa ka ba su haƙƙinsu. Wala Allah idan baka yi ta a bayyana ba, ba za a sani ba. Sannan zai ɗauke maka zargi da wasu za su dinga yi, suna ganin cewa ai wane yana da dukiya amma baya fitar da zakka. Amma idan kana yi a bayyane, za a shaida kuma za a tabbatar da haka, tare da cewa Allah idan ya shaida magana ta ƙare. To amma babu laifi kuma ka cire wa kanka zargi daga al'amarin mutane, kar su dinga zarginka da abubuwan da ba su da kyau. Wannan babu laifi, in ji malamai. Sadaka ta biyu ita ce sadaka ta nafila. Wannan babu laifi ka ɓoye ta, tsakaninka da Allah kana yi, saboda akwai wallahi jama'a waɗanda suke ayyukan alkhairi, da waɗanda suke yin ayyukan sadakoki, da waɗanda suke yin falalawa mutane, wanda ba sa ma so a san suna yi. Wani ma idan zai baka sai ya ja kunnen ka ya ce to kar ka yadda ka gaya wasu wani, ko kar ka yadda ka sanar da cewa ni ne ma kaza.
Ana samun wannan cikin manya-manyan masu kuɗi wanda suna irin waɗannan alkhairan, amma saboda ba sa yi a zahiri sai ana ganin kamar ba sa yi, alhalin ba haka bane ba. Ana samun wannan cikin 'yan siyasa, yana yin alkhairi, yana taimakawa wasu, yana agazawa addini, yana gina abubuwa na alkhairi, amma saboda bai yi a zahiri wani ya gani ba, sai ana ganin kamar baya yi. To wannan yana daga cikin nama, wato nafila ko sadaka ta nafila babu laifi ka ɓoye ta wani bai sani ba, amma zakka ce aka ce wajibi ne akan mutum, ko kuma ya kamata ya bayyana ta don a san cewa yana yi. Ya ku yan uwana masu albarka, ku sani cewa duk abin da muka yi wallahi a wannan duniyar na abin da ya shafi kyauta ko sadaka ko aikin alheri, Allah maɗaukakin sarki zai taimake mu kuma zai agaza mana. Duk abin da muka yi sakaci da shi wajen aiwatarwa, to mu sani cewa an yi manya-manya irinmu. Duk matsayin da Allah ya ma, ko na dukiya ko na mukami, to akwai kakannunka, akwai iyayenka waɗanda suka gabata, wasu akan aikin alheri Allah ya gabatar da su, wasu kuma akan aikin sharri. Wanda daga cikin mawaka yana cewa: laisa man yaqta'u turqan batalan, innama man yattaqillaha al-batal, saddiqi shar'a wala tarkan ila rajulun yarsudu fil layli zuhal. Yace: haratul afkaru fi hikmati man qad hadana subulana azza wajal. Yace: kutibal mautu alal khalqi faman falla min jayshin wa afna min duwal, aina namrudu wa kan'anu wa man malaka al arda wa walla wa azal, aina haru, aina adun, aina adun, aina fir'aunu wa man rafa al ahrama man yasma yakhal. Yake cewa laisa man yaqta'u turqan batalan, wallahi ba mai ƙetare iyakar Allah shine jarumi ba, wanda yake aikata asha da alfasha, wanda yake aikata mummunan abu yana ganin cewa ya kai yayi haka, wallahi ba jarumi bane. Sai ya ce inna ma man yattaqillaha albatal, sannan dai cewa wallahi tallahi wanda ya ji tsoron Allah shine jarumi. Yace saddiki shar'a, ka gaskata shari'ar musulunci, wala tarkan ila, karka karkata zuwa ga rajulin, wannan mutumin da yarsudu fil laili zuhal, yake dakon tauraruwar zuhal a cikin dare. Shine mutumin da bai yarda Allah ke yi ba, bai yarda Allah ke bayarwa ba, yana neman yadda wani zai bashi. Yace karka yarda da wannan. Saddiki shar'a wala tarkan ila rajulun yarsudu fil laili zuhal. Ka gaskata Allah, ka gaskata shari'ar musulunci, ka gaskata aqidarka da tauhidinka. Karka karkata zuwa ga mutanen da suke ganin ba Allah ne ke yin abu ba, su ne suke ko wata dabarbarunsu. Yace haratul afkaru fi hikimati man, wallahi haratul afkar, tunanuka sun ruɗe, tunanuka sun birkice, kwakwale sun rikice, fi hikimatin man qad hadana subulana, dangane da gano hikimar wanda ya shiryar da mu hanyar mu tafarkin mu shine Allah. Su gano talu kwakwaf na me Allah ya tsara, wallahi tunani ya gagare gano wannan. Sai dai kawai ka gano iya abin da ka gano, ka fahimci iya abin da ka fahimta, ka bar wa Allah ilimin sa. Wal ilmu lillahi rabbil alamin. Ilimi da hikima ta kare a gurin Allah. Yace haratul afkaru fi hikimati man qad hadana subulana azza wajal. Haƙiƙa tunanuka da kwakwale sun ruɗe wajen gano hikimar wanda ya shiryar da mu tafarki, wanda yake shine Allah maɗaukakin sarki mai girma da ɗaukaka. Yace kutibal mautu alal qaumi alal khalqi fakam, an rubuta mutuwa akan kowa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa wallahi ta same ku. Don haka kawai kai aikin alheri, in mutuwar ta zo ma marhabun lali, domin ka san akan me ka tafi, kuma ka san meye makomarka, kana kyautata wa Allah zato. Wani sahabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo zai rasu, manzon Allah ya tambaye shi, ya kake ji a cikin zuciyarka? Yace inni arjullaha wa inni akhafu dhunubi. Wallahi ina jin cewa Allah zai min rahama dan nayi abin alheri, amma kuma ina jin na aikata aiki wanda bai da kyau, ina tunanin kar kuma Allah ya azabtar da ni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi waɗannan guda biyun ba za su haɗu a zuciyar bawa ba, face sai Allah ya amintar da shi daga tsoron da yake ji, ya kuma bashi abin da yake fata zai samu na rahama. Allah ka ba mu rahamarka ya Allah. Saboda haka kai aikin alheri, saddidu wa qaribu wasta'inu bil ghadwati war rauha wa shay'un min ad-dulja. Annabi yace ku yi gaggawa, ku yi gaggawa dangane da aikin alheri, ku zage, ku nema wa kanku makoma. Wallahi wannan duniyar ba matabbaciya bace, ba wanda zai dawwama, ba wanda zai zauna.
Ballantana abin da ya mallaka. Da haka ya ce kutibal mautu alal khalqi fakam, an rubuta mutuwa akan kowa. Nawa ne falla min jaishin wa afna min duwal. Falla ai hazima, ya rugurguza min jaishin rindina komai karfinta, Allah san da ya tarwatsa ta. Ba wata rindina da ta taso da giggiwa wanda Allah bai ga bayanta ba. Kutibal mautu alal khalqi fakam falla min jaishin, nawa ne daga cikin rundunoni na arna da kafirai Allah ya watsa su. Wa afna min duwal, nawa ne daga cikin dauloli Allah ya karar da su a doron ƙasa. Allah ya karar da su a doron ƙasa. Laqad kana li saba'in aya, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arim wa baddalnahum bi jannatayhim jannatani zawati ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur. Allah ya ce ya tabbata ga mutanen birnin Saba'i, aya ta tabbata gare su, gonaki muka ba su dama da hauni, ba wanda ke sayan mangwaro ko ayaba, ba wanda ke aunar shinkafa ko masara. Kawai gari ya waye ka je ka ɗiba ka sarrafa ka ci gaba da harkar rayuwarka. Amma da suka kangare wa Allah, Allah ya ce sai muka danno musu wani dam ya zo ya rushe gonakin gaba ɗaya. Muka balle wani ruwa ya zo ya tafi da komai. Muka canja musu da ɗinya da goruba da kanya. Allah ya ce zalika jazainahum bima kafaru, mun saka musu ne saboda sun butulce mana. Wa hal nujazi illa al-kafur. Akwai wani dan banza da zai mana ba daidai ba mu bar shi, in ji Allah. Saboda ka zama na lafiya da zaman ka lafiya shine mu ba Allah wallahi. Inda duk aka nuna mana kuskuren mu, mu ɗauka mu aiki da shi, mu gyara. To wannan sai ya sa mu samu rahama duniyar mu da lahirar mu. Allah ka lulluɓe mu da rahama duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon aiki da duk nasihar da aka yi mana. Allah ka ba mu ikon jawuwa zuwa ga ayoyi da hadisan annabinka sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ƙarashin baitin ya ce aina Namrudu wa Kan'anu wa man. Ina Namrudu wanda Bahaushe ke cewa Lamarudu, wa Kan'anu, ina Kan'an, manya-manyan arna. Allah ya ce dinna mutsike su wallahi. Wa man malakal arda, ina waɗanda suka mallaki ƙasar gaba ɗaya, duniyar ta taɓa zama a hannunsu, su suke controlling ɗinta. Wa walla wa azal, waɗannan duk sun wuce, sun yi shugabancin, sun yi tsarin, sun yi mulkin, sun yi dukiyar. Kalli Ƙaruna, inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma anna mafatihahu latanu bil usba ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ardi. Ba abin da ba a faɗa masa ba na nasiha, ba ayar da mutanensa ba su ja mishi ba, babu nasihar safiya da maraice. Inni da autu qaumi laylan wa nahara amma falam yazidhum du'a'i illa dalala. Annabi ya ce, Annabi Nuhu ya ce na yi wa'azi wa mutane na dare da rana, amma kira na ba abin da ya tsina na musu sai ƙara kafircewa Allah da gudun ka ya Allah. Da aka aina Namrudu wa Kan'anu wa man malakal arda wa walla wa azal. Yace aina Adun, aina Fir'aunu wa man, ina Adawa jama'a, ina Samudawa, ina Fir'auna. Fir'auna ne fa ya hau duro ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin laula ulqiya alayhi aswiratun min dhahab. Fir'auna ya ce ni kan Misra ba a hannuna take ba ne, waɗannan ƙoramu ba daga gurina suke gudanuwa suna zuwa gidajenku ba? Kai da al'amari ya kai al'amari, Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'ala, na yadda kuna da Allah amma na fi shi, ni ne Allah da ya fi kowanne Allah. Saboda haka ‘yan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah. Da haka aina Adun, aina Fir'aunu wa man, ina Adawa, ina Fir'aunu, ina waɗanda rafa al'aharama suka ɗaukaka al'aharam. Irin wannan me ake kira na Egypt ɗin nan, taron ƙasa wanda ya kama da mutum ɗin nan, me ake kiransa da Turanci?
Eh, Pyramids ko? To ina waɗannan da suka ɗaga irin waɗannan? Yau duk babu suna, share su, sai dai a je a gani. Mawaƙi ya ce man yasma ya hal, wanda ma ya ji labarinsu wallahi zai dinga khayali a zuciyarsa ko a kwakwalwarsa cewa ko dai wannan labarin ba gaskiya bane, saboda tsabar yadda suka nuna isa da yadda suka yi bankama a duniyan nan. Man yasma ya hal, in ma ka ji labarin sai ka ɗauka khayal ne, tatsuniya ne, hira ce, amma da gaske an yi su, kuma da gaske abin da Qur'ani ya faɗa sun yi. To wallahi Allah ya gama da wancan. Alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika na Allah ya ce ban gama da na farko bane, kuma na gargaba yanzu zan biyo ta kanku. Haka muke wa mutanen banza, inji Allah. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin. Allah ya ce kadhalika naf'alu bil mujrimina. Ban hallaka na farko ba, ban ga bayan su ba, ba ku da labarin su ne, kuma zan biyo ta kanku, inji Allah. Kuma haka nake wa duk wani mutumin banza. Allah ka ba mu ikon biyayya gare ka, Allah ka ba mu ikon kaucewa saba maka. Saboda haka yace ina waɗannan mutanen sun tafi, babu wani labarin su. Kai in ka ji ma tarihin su zaka ce ƙarya ne. Yace aina man sadu wa shadu wa banau, ina wanda suka yi shugabanci, min sada ya sudu siyada, ya yi shugabancin, ya yi jagorancin, wa shadu, sun gina manya-manyan gidaje masu ƙawa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, shine washadu. Sun yi gine-gine masu ƙawa, sun yi duk abin da ya kamata dan duniya ta zauna musu. Allah ya ce duk sun yi. Wa banau, sun gina duk abin da ya kamata su gina. Ya ce halakal kullu wa lam tugunil qulal. Halakal kullu, duk na halaka su, wa lam tugunil qulal, dan abin da na basu na dukiya dan kaɗan, ba abin da ya wadata su, ba su wadatar da su daga barin hallaka ta ba, in ji Allah. Ba su tare musu azaba ta ba, ba su tare musu abin da na shirya na intiƙami a kansu ba. Halakal kullu wa lam tugunil qulal. Aina ahlul ilmi, aina arbabul hija, ahlun nuha. Allahu akbar. Da Allah ya gama da mutanen banza sai ya dawo kan mutanen kirki. Ma'ana da kayi ki mai kyau da baka yi mai kyau ba, wallahi Allah ba zai bari ba. Idan ya zo zai murƙe shi kai ne kawai abin da ka aikata mai kyau ya kubutar da kai gaban shi. Bayan da Allah ya gama da mutanen banza sai ya ce aina arbabul hija, ina masu tunani da hankali da sanin ya kamata, ahlun nuha, wanda suka san me suke yi, wanda tarihi ya rawaito tunawa mutanen arziki ne, bayan Allah ne na gari. Ina Abubakar, ina Umar, wa aina Ali bin Abi Talib. Aina ahlul ilmi wal qaumil uwal. Yace ina masu ilimi jama'a, ina Imam Malik, ina Imam Muslim, ina Bukhari, ina Tirmidhi, ina Ibnu Majah, ina manya-manyan bayan Allah da muke jin su a karatuttuka ana rawaito mana daga gurinsu. Aina ahlul ilmi wal qawlil uwal, ina ma abota ilimi, ina mutanen farko. Allah ya ce sai idullahu kullum minhum. Mawaƙi ya ce wallahi kowa sai na dawo da hi gabana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai yu'idullahu kullum minhum, yace wallahi kowa sai na dawo da hi gabana. Wa sayajzi fa'ilan ma qad fa'al. Sannan duk wanda ya aikata mun aiki sai na mar sakamako da shi, kowanne iri ne wallahi. Ya ku yan uwana masu albarka, mu yi amfani da duk damar da Allah ya bamu wajen gyara lahirar mu. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya, Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. Muna fifita rayuwar duniya ne kawai, amma na rantse da Allah lahira ta fi alheri kuma ita ne tabbatacciya. Wannan za ta wuce, ko ta wuce da mai kyau ko ta wuce da mummuna. Fatan da nake wa kaina da ku masu sauraron mu, Ubangiji maɗaukakin sarki ya sa ta wuce da mu akan aikin alheri. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ta zama komar mu. Ya ku ƴan uwana masu albarka, na rantse muku da Allah, Cikin duk abubuwan da na gabatar na huɗubar satin da ya wuce da huɗubar yau, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu shawara tsakanina da komai sai ni da Ubangiji na. Ya abin da na iya gani a wannan guri na ga ya kamata in faɗakar da mu da irin ƙoƙarin da malaminmu Malam Musa yake yi. Na faɗa muku satin da ya wuce cewa an aurar da zawarawa da budurwai a masallacin nan sama da mutum 80. Sama da mutum 80, kuma dukkansu ba wanda ba a nan aka ba su sadakinsu ba, ba sadaki ba. Akwai waɗanda kayan aure ma a nan aka yi janareton aka ba su wallahi. Kai wallahi akwai wanda hatta haya kama musu aka yi. Kai wallahi akwai waɗanda hatta jari sanda aka ba su bayan an musu waɗannan hidimomi. Me Malam Musa yake da shi? Me ya mallaka? Amma yake iya wannan aikin. Idan Malam Musa da matsayin da Allah ya ajiye shi a matsayinsa na malamin zai gina tsari da zai haifar da wannan, da ni da kai da muke ganin muna iya ba da umarni ma a yi, ko muna da dukiyar da muka ce a yanki kaza a yi kaza, me muka yi wa kanmu? Wani tanadi muka yi wa kanmu? Akwai gajiyayyu marayu tukunna kusan mutum 270 da wani abu aka yi wasu kayan sallah da abinci, mutum 270 da wani abu. Gajiyayyu mutum 160 da wani abu. Nawa ka kawo ka ba da gudunmawa aka yi wannan aiki? Ka shiga cikin ladan da ake samu a matsayinka na mai neman rahamar Allah. Wannan masallaci yanzu yana da bukatu da yawa. Daga cikin bukatun, kamar yadda na faɗa ɗazu, wannan guri yana buƙatar a masa inverter. Kai ba inverter ba, mu bar wannan an je da nisa. POP na yanzu kana ɗaga kai gani kake kamar zai faɗo, ya gama burtsowa shaura ya kifo. Gashi nan ba gashi can ba. Kwanan nan yanzu yoyo yake yana zubowa a cikin POP nan. Ina masu dukiyarmu wanda na tabbata kuna zuwa nan sallah kuma kuna ganin abin da ke faruwa. Babu janareto mai kyau a masallacin nan. Wancan satin ba karamar da kuwa muka yi ba kafin mu gama huduban nan, ku ne shaida. Wuta ta ɗauke, a canza, a ɗauke, har sanda na tausaya wa 'yan hizba da bayan Allah da suke kula da wannan abun. Ba ma ni da nake haɗa zufa ba, wallahi 'yan hizban sanda na tausaya musu. Akwai waɗanda aka wakilta irin su Malam Hassan, irin su Alhaji Bashir Investment, sukan zo masallacin nan wataran tun safe, wallahi tallashi har yamma suna abu ɗaya. Ni da ban da alaka da kwamitin ko ban da alaka da kaza, amma ina da dama da zan yi amfani da ita wajen in sa aikin alheri. Yanzu ba ka ɗauka ka bayar ne matsala ba, in ka bayar suwa ka bawa kuma me za su yi da shi? Ai mun sani akwai ƙungiyoyi, mun sani akwai malamai, mun sani akwai kowa, amma don Allah bincike idan ka bayar ya suke da shi? Don me yasa ba za ka laluba ka ji ina ne ake yi da gaske bil haƙƙi, ka ce to nan ne in na ba zai tafi lahira ta, in ya so can dan ka zauna lafiya da su ka ba su, amma dai ka sani cewa wallahi ba sa yi. Amma muna da waɗanda mun shaida, ba muna magana akan ni ba, ina magana akan kaina bane, amma ina magana akan malamanmu wanda wallahi shekara 25 30 mun shaida mutanen arziki ne su, kuma tarbiyyar da suka yi mana kenan. To ire-iren waɗannan alkhairan jama'a yana da kyau mu dinga kula ina za mu kai su. Kamar yadda na faɗa satin da ya gabata, za ka ga wasu suna ɓarar da dukiya fi gairi mahalliha, a gurin da bai dace a kai ta ba. Saboda haka ayyukan alheri ana yi, kuma muna so a ci gaba da yi. Allah ya saka wa masu yi gaba ɗaya. Akwai waɗanda suna gina islamiyoyi, suna gina makarantun allo, suna inganta malamansu, suna inganta ɗaliban ta hanyar ba su duk wani gudunmawa da za su sami ilimi. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wanda suna gyara mana asibitoci, suna gyara mana guraren ibada. Wani abin mun sani, wani abin suna ɓoye ba mu sani ba. Allah ya biya su da aljanna. Daga cikin abin da muka shaide su akwai ire-iren waɗannan ayyukan. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Dan uwa, zan dakata anan, ku yi haƙuri na tsawaita gaskiya, tsawaita da hatta wuce wancan sati. Wancan sati ba kusan ƙarfe 1 muka tada sallah, yanzu gashi har da minti kusan 7. Ina ba ku haƙuri. Sannan muna marhabun lale Muna cike da farin ciki da jin daɗin isowar mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Majan Gombe, ko ɗarɗar ko gezau. Allah ya kawo shi wannan masallaci domin ya zo ya taya mu ibada ga Allah, ya kuma saurari hutuba da nasihar da malamai suke yi. Na iso nan aka ce in dan ba da minti 5 saboda mai girma gwamna. Na ce ai shugabanmu ne, tun da dai har yana zuwa to za mu saurara masa. Saboda haka mun ji daɗin zuwanka, mai girma gwamna. Kuma daga cikin abin da yake burge mu da kai shine irin wannan alaƙar da take tsakaninmu na addini, na zumunci, na yi da mu cikin duk abin da ya shafi al'amarin addini. Allah shi ya san sirruka da yawa na alkhairanka, wanda daga abbahin da na fahimta da kai kakan yi abubuwa da yawa waɗanda mutane ba sa sanin kayi, amma shi Allah shi ne zai maka shaida akan yin su. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Ba mu shaide ka ba sai abin da muka sani a kanka, abin da yake ɓoye Allah shi ne ya sani. Ko muna fata idan kuskure ne Allah ya yafe maka, ya yafe mana gaba ɗaya. Alkhairanka da kake, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya ɗorar da kai a kai, ya tabbatar da kai a kai. Duk wanda zai matso ka, gwamna, ya baka mummunar shawara, ya hana ka yin abin kirki wa al'ummarka da garinka, Allah ya kafa badala da kandagarki tsakaninka da shi, ya tare ka da shi, kada ya baku wata alaka ko ta kusanci. Wannan mutumin da burinsa ya hana ka aikin alheri, kada Allah ya haɗa alaka tsakanin kai da shi. Wanda kuma duk tunaninsu da burinsu da yadda za su neme ka, ko su nemi ganawa da kai, ko su neme ka ta waya, in dai alheri suke so su gaya ma kuma ka aiwatar dan samun rahamar ka ga Allah da kuma samun ingantuwar jihar Gombe, Allah ya haɗa alaka tsakanin kai da su. Allah ya ƙara matso da su kusa da kai, ya ƙara matso da kai kusa da su. Domin wallahi jama'a, gwamnati babu abin da babu a cikinta. Dole wannan bawan Allah yana buƙatar addu'a, wallahi addu'a. Kai, wasu malamai ma suka ce inda akwai addu'ar da suka san karɓaɓɓiya ce, suna da garanti idan sun yi Allah zai karɓa, wallahi ba za su yi wa kansu ba, shugabanninsu za su yi wa. Saboda in kai wa kanka maslahar kanka ce kaɗai, amma idan kai wa shugaba maslahar al'umma ce gabaki ɗaya. Saboda haka muna maka bakararan addu'o'i, gaya wa jini na wuce wajen Allah ya ɗora ka akan daidai, ya kame hannayenka daga kuskurewa. Excellency, muna maka addu'a Allah ya taimake ka, wanda suke taimakon ka Allah ya taimake su, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, Allah ya ɗauki ranmu muna mumine musulmai, ya haɗa mu da Annabi Muhammad Firdausi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliy al-azim al-jalil al-karim li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allah.